Baby Sabina.
Amma ba kya ganin nan da manyan mutanen da ake cin sauƙi a kyana?
Manyan mutane? To a cikinsu akwai ubana ne da zaka gaya min wai manyan mutane? Ko akwai wanda ya haife ni ne? Ko ka manta su ne suke zagin momi na? Su zage ni.
To ai ban sani ba, ki haƙuri.
Gaskiya ka daina mun irin
Ki haƙuri ma. Ki haƙuri, kin san fa ni da ke mutu kara ba. Ki haƙuri ba. Ni fa ba za ki janga miki akan ki fa ko ban kin kona ma unguwan nan dukan sa mata wuta ban kona ta kai.
To zuba nan ba baby, ka san ji wallahi ban yi bacci ba, ina son dan je in watsa ruwa, in dan ji bayan siyo ma ruwa.
Gaskiya na da kyau haka.
Labaran a wannan abin da yake faruwa yanzu a kan idanka, ni a gani na kana da zunubi da laifi na hakan da take faruwa.
To yasa nake ƙara son ki.
Allah?
Allah.
Baby, baby. Shikenan, bari mu wuce.
Sa ko da shi to shikenan.
Gaskiya kar ka ƙara min irin haka.
To ki haƙuri mana. A ba ta. To dan murmushin nan dan abin nan eh. A ba ta.
Ka tafi.
To me yasa?
Yawwa, da ni da kai dai wannan yarinya mu abokanan ubanta ne.
Tabbas.
Kuma ubanta mutumin kirki ne, an zauna da shi lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa ba zan manta ba.
Baby, baby.
Daina dukkanin abin da kike yi. Rayuwar ki tana cikin
Zuli baby, Allah ya taimake ki babban yarinya. Kina yadda kika ga dama ki abin da kike so a garin nan ba wanda ya sai taka ki. Muna garin nan, ai muna garin nan Zuli ba wanda ya sai taka ki.
Shi yasa nake yin ku yan uwan nan saboda kun fi ƙarfin a ga wannan.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. Amma na gode gaskiya. Wannan ₦1000 in sai barkono, in sai daddawa, in sai magi, sauran kuɗin in shiga gidan kallo. Wannan ₦1000 ai ta ishe ni. Allah ya saka da alheri.
Kamata ki daina, ya kamata ki gane. Ba ki ganin girman kowa a layi.
Baba ƙarami ɗan uwan ubanta, lokacin da za a auri uwarta ba yadda bai yi da shi ba, ice kar ka auri matar nan domin zuri'arsu ba ta da kyau. Ya ce wai meye rashin kyan? Saboda ai su ba sa sata, su ba mayu ba ne. To sata da maita su kaɗai ne laifi?
Wallahi ba su kaɗai ba ne laifi.
Rashin tarbiyya bai fi sata da maita illa ba?
Ba ƙaran ba.
To yanzu kaga ga abin da yake faruwa. Wani lokaci sai ka ga uwar can ana zance da ita, ita ma yar wai can ana zance da ita, sai ka ce maguzawa. Shi kuma wannan ban san yadda zan kira shi ba. Shi ba maroƙi ba, shi ba ɗan kama ba, shi ba ɗan daudu ba, shi ba kawali ba, ban san ya zan ba shi suna ba.
Ɗan maula.
To ai maula ma haka ake maula?
To ai wannan ta zamani ce.
To Allah wadana maular zamani.
Amin. Amin.
To.
To ai baka san wani abu ba. Baba ƙarami da ya ɗauki mataki akan yarinya, uwar da kanta ta kai shi shalkwata.
Ta 'yan sanda?
Ta 'yan sanda Bompai ta kai shi. Har ɗaure shi aka yi, aka sa shi a bayan kanta. In banda Allah ya sa mun shiga mun fita, da bai fito ba akan wannan lokacin.
Saboda an dami yarta.
Kawai ɗai abin da ya sanya wai an sa wa yarta ido, an sa mata ido.
To yanzu sa idon za mu yi ko rufe idon za mu yi ta yin wannan abu?
Ba haka za mu yi ba.
To ya za a yi?
Abin da za mu yi dai mu ma haƙƙi ne a kanmu. Mu san matakin da za mu ɗauka.
To, ni yanzu zan ɗau wani matakin amma ba zan gaya ma ba sai na yi tukun. In an yi, in mun dawo nan inda muka saba zama, to zan gaya ma ga matakin da na ɗauka.
To ai wannan mai sauƙi ne.
Yawa, ko kuma ka ji labari na ɗauka.
Allah ya saka da alkhairi. Na san malam ba za ka yi abin da zai wuce gona da iri ba.
Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Wannan gaskiya ne.
Fa in lam yastadi fa bi lisanihi. Fa in lam yastadi fa bi qalbihi, sai ce wa zalika alaful imani.
Wannan gaskiya ne.
To ai bai kamata mu zama masu raunin imani ba.
To gaskiya ne.
Eh, ko da ba za mu iya da jiki ba, to a faɗa da bakin, ko a yadda ko kar Allah ya sa a yadda uwar ubansu ɗaya.
Shi kenan mun fita ki.
Rai kuwa.
Allah ya taimake mu.
Allah raba mu da zamani.
Amin. Da 'yan maulan zamani.
Ki daina dukkanin abin da kike yi.
Rayuwar ki tana cikin haɗari. Ki daina dukkanin abin da kike yi. Rayuwar ki tana cikin garari. Menene haka? Ki daina haka. Rayuwar ki tana cikin haɗari. Ya kamata ki daina, ya kamata ki gane. Rayuwarki akwai da na sani. Kin raina wancan, baki kyala waccan ba. Kowa idan ya faɗi ba ki ji. Ba ki ganin girman kowa a layi. Ba ki ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan.
Yawwa, ke dama ke fa nake nema fa. Ke abubuwan da kike wa iyayenmu fa bai dace fa ko kin ga a duk rayuwar da kike a tafin hannunmu kike yin ta, in gaya miki kenan.
Allah.
Yawwa.
To bari ka jin gaya maka. Na fi ka rashin kunya, na fi ka tijara, domin ba ni da mutunci. Oke, mahaifinka ne ma kenan ma ya turo ka ya ce ka gaya min magana kenan.
Eh, shine.
Uban naka zaka je ka tambaya ka ji ko ni wace ce.
Ko ba abin da za a iya yi da ke.
Ni? To bari ka jin gaya maka, daga yau sai yau idan ka ƙara gani na a hanya ka tare ni, wallahi har abada ba za a ƙara ganin ka, domin ni ba sa'a ka bace. Na fi ka rashin kunya domin na fi ka tijara. Wallahi daga kai har mahaifinka sai na ga waye tsaya maka.
Ke tsaya in gaya miki, duk fa abin da kike fa a tafin hannunmu fa kike yin shi fa, in gaya miki kenan fa. Dan kin ga duk abin da yake ƙyale ki kawai ake yi fa.
Ok, to mahaifin naka ne ya fito ya ce ka zo ga magana? Eh? Banza ba gidaje.
Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata ‘ya'ya na gari. Yar yau, yar yau, yar yau.
Amma alaikum. Zuli, Zuli.
Dakta, dakta.
Biya Zuli.
Wallahi na dan kewaya shagon nan, wallahi na je ban ganka ba. Ina ta kiran wayarka gaba ɗaya ban same ka ba.
Waya ta tana kashe ne, Zuli.
Wallahi ka san jiya din ne na dan kwana kan sai a hankali, wallahi na kasa bacci.
Kina ji, Zuli?
Kamar ya?
Ji na, zan kawo miki har gida, Zuli, kike samu. Har gida. Zan kawo miki har gida.
Kawai yanzu faɗa min ƙarfe nawa za ka kawo min, domin ka san fa ni ba zan iya barci ba fa in ban sha ba fa. Karfe nawa za ka kawo min?
Insha Allah ba ni ƙarfe 7 zan kawo miki, Zuli.
A'a dakta fa. Kaffa in zauna ina jira, ka san jiya kwata-kwata ban yi bacci ba fa.
7, ƙarfe 7 na kawo miki, Zuli. Haba Zuli.
Ina fa jiran ka.
Ba damuwa.
Dakta, dakta.
Gida ne Zuli. Iyali Zuli.
Sai da kai.
Zuli, ya ƙone na.
Ba wai ba ne.
Da kuma yake da samu, Zuli.
Cikin haɗari. Ki daina.
Anti, kin san menene? Yau ina so zan yi wata fita ne kuma sai ƙarfe 11 dare ko 12 zan dawo. So nake ki lallaba min yaya kar ya taɓa ganewa cewa na fita.
Ke dai kin sani, sallame ni.
In dai wannan ne baki da damuwa.
Ki kwantar da hankalinki. Zan yi duk yadda zan yi, ba zai taɓa ganewa ba kenan ba, zan ja hankalin shi ke kam.
Allah anti na.
Wallahi.
Wallahi shi yasa nake son ki. Wallahi nan gani na bari a gidan nan.
Ba dai kin sallame ni ba?
Wallahi Allah shi yasa nake son ki anti.
Ba zai taɓa sanin ba kenan ba, in gaya miki.
Nan zama nan bari, wallahi Allah shi yasa nake ƙara son ki.
Ki abin da kike so.
Allah anti.
Muna nan da ke.
Wallahi shi yasa kike burge ni.
Har ₦1000?
Wallahi Allah.
Yarinya je ki dawo. Wallahi.
In na fita yau, ke kin san cilin ake yi idan aka fita.
Kar ki damu ke kam, zan ja hankalin shi.
Ashe kuna da kanan?
Eh.
Can na duba ɗakin girki ban gan ku ba.
Wallahi muna.
Ashe kuna da kanan?
Eh, muna nan muna nan zaune.
Eh?
Muna nan. Muna nan muna zaune muna
Muna tattauna abu. Allah hakun bani nutsuwa fa.
Allah ku hanna da Fati. Fati.
Na?
Allah, yanzu na samu nutsuwa.
Haba.
Dama ne haka nake so ne in zo same ku a gidan hankalin ku a kwance. Wannan yarinya da amana ce, baban mu ta ce in kula da ita sosai. In ga ta yadda ƙarfi na ƙari. In ban ga ta a gidan nan ko bata kwana a gidan nan ba ko kuma aka ce ba ta nan. Allah ya zazzaɓi nake ji.
Ai ba za ta ƙara fita ba, ba ta fita yanzu na gaya maka, daga gida sai gida, ba ta fita, ba ta zuwa ko ina. Yanzu ma ana sallan bayan sallan isha zan tura ta ta je ta kwanta. Ba fita ba komai in gaya maka.
Allah na gode Fati, na ji daɗi. Ita hankali Fati. Na gode Fati.
Ba yaro
Salamatu. Haka nake son gani kowa da ba mutumin kirki kawai. Salamatu. Fati. Allah da nan ce miki kallabi.
Allah.
Allah. Allah mai kyau ko irin na damani. Allah.
Na gode mai gida.
Na gode Fati. To shikenan, bari an je.
To sai ka dawo.
Ya sai ka dawo.
Jigawo.
Sai a miki kalle.
Wasu sai abin kallabi bai san nan me muke yi ba.
Haka za mu ta bugar da shi.
Wallahi yana nan wai ai shi an nitso an yi ne. Rabu da shi da je ki dawo.
Ai wai ki da.
Ki kwaso da yawa ki dawo yarinya.
Wallahi Allah.
Zuli, ko har yau biki gama canja kayan ba ne?
Na gama, Momi.
Kuma?
Momi, gaba.
Na ga kin fito kin shigo a fusace. Fu fu fu. Me ya taɓa ran naki ne?
Momi, wai yanzu wai in na fito yara sai su dinga tsokana ta a hanya.
A? Wane irin ihu kuma?
To ni ba abin da na musu, kullum idan na fita haka kanin mahaifina yake min a waje, sai su dinga faman zazzagi na wai ba ni da tarbiyya.
Baba ƙarami kenan ko? Ha, ai na san arina. Ai ba wani abu ba ne wannan, duk abin da ya miki kaɗan ne akan abin da ya min. Babu komai in ban da bakin ciki, ya ga ke mace na haife ki mace, shi ko duk 'ya'yansa maza, shi yasa yake miki wannan. Duk inda zaki ba a yi masa a miki a cire a cire. To ina nan, ina nan ina jiran sa. Kuma tun da mahaifinki ya mutu yake ƙoƙarin ya ga mun tattara kayan mu mun bar gidan nan. Ni ko ina nan zama daren ba za mu bar gidan nan ba, sai dai a yi mana kuɗin ɓangaren sa mu siya, dan ya san muna da abin siye.
Mami, shi yasa nake son ki.
Kwantar da hankalinki, bari ya zo ya same ni, da ni yake zance.
Kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yan kuma Ta
Wato abin har ya kai ga haka. Allah ya kawo shi. Wallahi sai dai mu zuba mu kwashe ta a cikin gidan nan. Tun ane mun abin har ya kai ga 'yata, ba ma ga shi shi kadai ba, har sai ya sa 'yan waje su ne mata a cire. Aiko zai ga ƙarya a cire, ni zan cire tun daga tsakar gidan nan har bakin layi. A
Yar yau, yar yau, yar yau.
Karmakan na buka da rana.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na kira ka cikin gida nan. Maganar da za mu yi da kai bata dace a yi ta a waje ba.
Gaskiya ne.
Saboda ka san mutane suna da nazari sosai. Da sanda aka kun ƙaurace kuna dan wata magana ƙasa-ƙasa, to mutane sai sun yi ƙoƙarin su san me kuke yi.
Gaskiya ne.
To, abin da nake so mu tattauna a kai shine wani abu da na ga yana faruwa, wanda kuma idan rayuwa ta gaske ce kuna tare da mutane, ba a son gulma, ba a son yi da mutum, a fito a gaya wa mutum gaskiya ko ya ɗauka ko ya ki.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan mareniya Zulai ko wadda me kuke ce mata ma?
Zuli.
Zuli ko?
Zuli.
To ita ce daga tsarin da take yi a unguwar nan ta yi yawa, kuma kai kuma na ga kana da alaƙa da gidan. To amma sai na ga kai kanka ma baka yarda cewa abin da take yi kuskure ba ne. A irin lafazozinka kuna wucewa kuna tsaye, na sha jin kalmominka, kuma shaida ma yanzu ai kaga kai ne da kanka yanzu ka ce min sunanta Zuli ko? To shi yasa na ce bari
Malam, tana dan ban na magi.
Magi.
Tana dan ban na magi ɗan 1000, 1500, 2000 haka tana ba ni. Kuma sai na ga canza ita ana karɓa a hannunta, gara a biye mata.
Shi magi mai ɗanɗanonsa?
Daɗi ake ji a baki.
To ƙarshen wannan magin tunda ta hanyar haramun ne sai ya dawo maɗaci. Ina fata ka gane. Domin abin da take yi abu ne wanda ya saba musulunci, ya saba tarbiyya, kai kuma ka goyi bayan ta saboda tana baka na magi.
To ka tabbatar da wannan magen, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala sharri ka fa'ilihi. Duk wanda ya taimaka wajen sharri, da shi da wanda ya yi duk ɗaya ne kawai. So kaga wannan magen zai dawo maɗaci nan gaba idan baka kiyaye Allah ba.
Allah ka kiyashe mu.
Ba zai kiyaye ba sai ka kiyaye. Haka ƙa'idar Allah take. Ina fata ka gane.
Na fahimta.
Yawwa, yanzu ai da zan ce ka zo. Zuwa ne ba cewa ne Allah ya sa ka zo gidan nan ba, kawai kiran ka ne. To haka kai ma in kana abin da ba shi da kyau, kawai ka bari. Dan sanda kake ba cewa kai zan yi, zan yi, zan yi ba, yi kawai ka yi.
Ƙwarai da Za a gyara in Allah ya da malam.
To barin ma sai ka bari. To ita ce hirar da to shi yasa na kira ka na.
Za a gyara insha Allah. Ma wannan ɗan zaƙin magen da ɗan kuɗin nan su nake hange.
Eh ba shikenan, ka zaɓa tsakanin magi da maɗaci.
Za a gyara insha Allah.
Yawwa, dan in ka sha maɗaci zai dawo magi, in ka sha magi kuma zai dawo maɗaci, ya ka zaɓi na zaɓe.
Gaskiya ne.
Yawwa. To ka ji magana ta?
Na ji malam, Allah ya da
Ina so in ga gyara a aikace ba da baki ba.
Insha Allah za a gyara.
To shikenan.
Ina jin kuɗin nan.
To ba matsala.
Za a gyara. Allah ya saka da ne. Madalla, sai an jima. Madalla.
Allah ya kiyaye.
Awa awa.
Ga daga magi sai wuta kenan. Ke Allah ya raba mu da magi irin wannan.
Hajiya Baraka, lafiya?
Baba ƙarami. Baba ƙarami.
Hajiya Baraka.
Baba ƙarami.
Baraka.
So nai kafin ma ka shiga ban ɗakin sai na zazzage maka abin da yake ciki na tukunna, sannan in ya so ka je ka zazzage a bayan gida. Baba ƙarami, ka fita daga idona, domin ka takura wa yarinyar nan. Ka takura wa yarinyar nan, ka hana ta rawar gaban hantsi a garin nan. Duk inda ta shiga ta fita sai a rinka zindanta ana yi da ita. Duk inda ta shiga ta fita sai ka a ce yanzu nan dan uwan ubanta ya kaza ya kaza ya kaza. To na menene? A
Hajiya Baraka, na kasa fahimtar ki. Ki fito fili ki yin bayani, amma ki yi nan ki yi nan ki yi nan, na kasa ki me yake faruwa ne wai? Subhanallah. Subhanallah. Baraka.
Turƙa shi ƙayataccen kamfanin nan mai suna 'Yan Samari Film Production tare da Hamdala Film Production su suka yi tsayin daka kuma suka jajirce don kawo muku wannan.
Masu iya magana na cewa ba a canja wa tuwo suna, abincin biri kuwa sai ayaba, shi ko zomo sai dai select. Cakwakiyar da take a cikin wannan gida kanta sai dai ta zuba ido suna cin duniyar su.
Soyayyar da nake masa ba ta isa in zuba masa ido ya lalata rayuwarsa, ya lalata rayuwar zuri'arsa ta nan Sai na maganta.
lura an yi shi kallon gabansa. Shin me yake faruwa a cikin wannan gida?
Umma, ni gani nake ba kamar ba shi haife ni ba. Ta ka ba mu gida don ubanka nace.
Ɗan Tabara.
Manya ba zai zauna maka a gida ba, shi da gidan ubansa, sai dai in zaka kore shi ka haɗa har ne ka kore mu.
Shi daman da na tafi ka gani ma rashin mutunci a hanya da na kewaya zan je gurin ya.
Me haka? Baka san da ba, baka san ko ni waye ba, kawai ka tare ni ka ringa gaya min irin magana.
Yadda za a yi kana matsayin mai shuka ka shuka gero, sannan idan girbi ya tashi ka girba dawa, ba za ta yi ba. Dukkanin abin da ɗanki ya mana wani abu ne da zai tsinta nan gaba shi ma kan yayansa.
Canja, wai ka dawo ɗan dabara.
Da zarar ka dawo garin nan hankali na a tashi.
Ta yadda za a yi ɗan jaba ba zai doron baki ba kuma ba zai ba.
Wannan yaron ne ɗan tabara ko menene na ta aike ni da markaɗe shine ya farar mu.
Ya shiga kwandon shara.
Ajjar kama zai.
Ƙarya kake. Anya ba wannan yaron da aka
Sai ku bibiya ku kalla.
Ɗan tabara.
Gidan Ibrahim KDB da yanzu ta wuce a
Ne sun ga sallah ta to gaba ɗaya sun ɗaura kaji.
Na san hasara sakatan gida ka je ka ɗebo mana kaji. Wannan wani irin maganan banza.
Ba ki da alfahari wanda ya wuce.
Wannan yaron ɗan tabara?
Ɗan tabara a gidan ba wanda bai san gidan mu kaka ta anan.
Tsohuwar kaka ta kama sifaffiya.
Kai waye kai?
Masaudi ne wallahi. Sai kuya ne a gadon babar tamu.
Ka gani nan ko wallahi ka gani kamar bakwai.
Ina son hayaniya da yawa.
Manta ku yi mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa wacce za ta ba ku alama da zarar mun ɗora.
Wajen Mera na zo, ita nake jira ta fito mu zuba shi.
Ka mayar mun da kanwa kamar gidan mai, ka zo shan mai kenan.
Tahir ne fa ya zo yana waje ya kore shi, wallahi in ya kore shi ba na jin daɗi.
Maganar soyayya mu kuma, na ce ba na son ka, ba na son ko dole ne? Kullum sai na ce ba na son ka, Allah san wani irin kalar rayuwa kenan.
Neman ki nake, ina nufin a zo yau a yi ta ta ƙare, na gaji wallahi.
Ai abin da yake cikin zuciya na ne na faɗa.
Menene matsayin Cinyedu a wurin ki?
UAS Productions suke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango mai taken Budurwar Ƙauye. Sun yi gaba sun yi baya, an rasa me za a cimmawa, kamar ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Sun hana wa kansu zaman lafiya, sun hana garinsu zaman lafiya. Duk dan sanadin soyayya. Budurwar Ƙauye. Budurwar Ƙauye.
Ni fa kaga na ma ɗauke ka ɗin gurgun na bata ita kyauta.
Ya za ki ce kin bani ni kyauta? Gona ce ni za ki ba da jingina? Soyayya ce fa ni da ki.
Lokaci yayi wanda ya dace na turo magabata na gidan ku don su tambayi mun aurenki.
Ita kuma ƙawata fa.
Kewaye da har ana miki magana kina ji zaki wuce ki rabu da mutane ne.
Bari yaya na yanzu. Kai ka fiye na ci wallahi, na ce ba na son ka, ba na son ka ko dole ne?
Kai, zo mana.
Wa ni?
Ku zo da shi dan bura uba shi kunna magana kuna ji.
Kin san wata yana abu kaman bai da hankali ne.
Rashin sani ya bi dare ka shirya maje a zaga bayan gari da kai.
Mutumin da ya wanka miki mari, wallahi sai kika tabbatar da cewa baki da zuciya kin yadda ita kare ya tafke ya wanka miki mari ki dinga jin tausayin shi.
Kare na haki ya tsone maka ƙwayar idaniya. Munafurci aka ce dodo, kai na wasu kai ma a yi naka. Masu iya magana kan ce ba a so dole, sai dai shi kuma ya tirsasa mata zuciya dole sai ta so shi. Hakan ce ta sa ya ɗaukar wa kansa kara da kiyashi. Domin warware zare da abawa, ku biyo mu cikin labarin Budurwar Ƙauye.
Kai, ina na gidan su Cinyedu?
Yan ranar da ka sake muka da kai, in ba sai na ga bayan ka ba shege nake. Wai dama wannan ƙaramin yanyan din bai daina zuwa wurin wannan Kausar ba?
Ki gaya mata daga ni Cinyedu na sa aure na da ita sati ɗaya. Kin ji ko baki ji ba?
Labari da tsarawa Usman A. Sa'ad, ci gaban shiri Abdul Mai Zamani tare da Idris S. Unwala. Mashiryin shirin Autan Maza. Ɗaukar nauyin shirin Usman A. Sa'ad. Ba da umarnin shirin daga matasan daraktoci Abdul A. Abubakar C19 tare da Tahir Yarima. Budurwar Ƙauye. Wannan shiri zai rinka zuwa muku a kowace rana ta Juma'a akan YouTube channel ɗinmu mai suna Kurna Family TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa wacce za ta ba ku alama da zarar mun ɗora. Budurwar Ƙauye.
Ranka ya daɗe. Ƙaramar yarinya ko yaro wai sayan ashana. To in aka sace ma yaro kuma ka zo kai ta kuka.
Ko kuma wallahi ko kuma a zahi yar saniya.
Ka ji ka da Allah. Kuna yawo da makami wa zai Wallahi da ba shi ne faɗi ka ƙara faɗa.
Ya kashe ruwa.
Duniya tun daga farkonta makwaranta annabi ya fi kowa suna.
Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin garari. Menene haka? Ki daina haka, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ya kamata ki daina, ya kamata ki gane, rayuwarki akwai da na sani.
Kin raina wancan, biki kyala waccan ba, kowa idan ya faɗi ba ki ji, ba ki ganin girman kowa a layi, ba ki ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata ‘ya'ya na gari. Yar yau, yar yau, yar yau, ke ce yar yau, yar yau, yar yau, yar yau, ki nazari. Wasu iyaye mata, iyaye mata, kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata. Ga ta girma, daga ta girma, ba kwa ganin laifin 'ya'yanku mata. Yar yau, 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 yar yau. Mahaifinki, kanin mahaifinki, ki ɗauke shi ma uba ba.